Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Minat idonta a rufe kamar bata san Amir ba. Ba zan aure ka ba tunda ɗan iska ne kai. Wa ya sani ma ko gado kai? Minat da ƙuruciya ma magana da dama idan ta zo mata gani take daidai ce. Wannan maganar ta Minat ita ce ta ɓata wa Amir rai. Ai ko ba komai ta daraja iyayensa, wato a wajen iyayensa ya gaji iskancin. Idonsa ne ya canza ya yi jajir, jikinsa yana rawa saboda ɓacin rai. Shi da ba Minat ba ce ta faɗa masa haka ba, da sauƙi, kuma duk da haka bai ji haushinta sosai ba, amma ai iyaye iyaye ne, ko me suke yi. A fusace ya miƙe ya shirya tsaf ya haɗa nasa ya nasa, ba wanda ke kula wani. Da sauri ya ajiye mata key ɗin room ɗin ya ja akwatinsa ƙarama ya yi waje. A nan ta zauna gefen bed ta yi tagumi tana tuna irin maganganun da ta yaɓa wa Amir. Gaskiya ba ta kyauta ba, duk irin mutuncin da abin da yake musu, musamman ita Minat ma komai shi yake mata. Ta daɗe a haka. Amma girman kai ya sa ta ce bai isa na ba shi haƙuri ba. Wallahi. Ta miƙe ta bar bedroom ɗin ita ma da kayanta. Amir yana jiran taxi, ita ma haka, ga su nan a titi kowa a gefensa kamar ba wanda ya san wani. Minat sai kallonsa take yi a ranta tana gaskiya Amir yana da kyau. Charkwaɗi. Ya tsaida taxi ɗinsa sai ta yi sauri ta riga shi shigewa ciki. Ya jawo ta waje yana fushi ba tare da ya ce komai ba. Ta maƙale ta riƙe kujerar motar ƙam, ya fusgo ta amma ta ƙi jawuwa da ke hannu ɗaya ya sa. Direba na taxi ya ce, "Subhanallahi malam, ba fa a garin arna muke ba, baka sani ba ko tana da aure kawai ka zo kana riƙe mace. Kuma ba za ka yi mata magana ta fita ba sai ka daƙumi mace ku fara kokawa." Direba bai gama magana ba ya ga Minat ita ma tana ta kokawar ƙwacewa a hannun Amir. Ba ruwanta da wannan namiji ne. Kokawa suka fara, direba yana kunga inna lillahi kai ku bari mana, ke mace ce ki ƙyale shi, kai malam ka ci girma mana ka haƙura. Ba wanda ya kula mai taxi a cikinsu. Amir ya sa hannu da ƙarfi ya yo waje da Minat har tana bigewa kaɗan a kanta. Ta dafe wajen ta jawo rigar Amir ta ce, ai na riga ka tsaida mai taxi. Za ka raina min hankali ka wani ce kai ka tsayar. Yayye ta sakar masa riga ta ƙi. Mai taxi yana baiwar Allah ke kuwa ki yi haƙuri mana ki sake shi kina mace. Minat ta ce ai wallahi sai dai a kashe ni. Amir ya ce ina zuwa. Mai taxi ya juyo yana kallon ta ya ce sake ni. Minat sai ta ji tsoro ta sake shi, ta ga ba fuskar wasa. Amma sai ta kuma faɗawa motar da gudu. Amir ya ɗauko ta kamar jaririya, kowa yana kallo, ya yi tafiya mai nisa da ita. Sannan ya ajiye ta ya dawo motar da sauri ya shiga ya kulle ya sa lock. Sai ta glass take kallon sa, yana kallon ta ya ce direba mu je airport. Minat ma da sauri ta tare taxi ta ce mu bayan waccan motar kar ka bari su tsere mana. Haka suke tafiya suna bayan su Amir sai da Amir ya zo airport abinsa. Yana fitowa ya ga Minat ita ma. Da sauri ta ce wallahi ni ma sai ka hau da ni jirgin. Ai ta dalilin ka na zo garin. Bai kula ta ba, yanda ya siyi tiket haka Minat ma ta yi har suka shiga jirgi. Dan ma ta ce kujerar Amir ce ta suka yi ta ture-ture ana kallon su. Mintuna kaɗan suka iso Kano. Suna zuwa Minat ta shiga taxi, Amir ya shige motarsa. Direba ya zo ɗaukansa direct gida ya wuce. Ita ma Minat gidana ta taho saboda ta san bata isa ta je wajen Amma ba. Me za ta ce mata? Gwara ma ni Mufida na rufa mata asiri. Amir na ga ya shigo a fusace ce anti na dawo ina yini. Harara na aika masa na haɗe na ce yanzu abin da kai ka kyauta kenan Amir. I'm so sorry aunty, dan Allah. Dan Allah ki ba wa yaya haƙuri wallahi ba zan sake ba. Na Amir ya dinga bani haƙuri, Ayan yana jin sa bai san yana gidan ba. Na ce yana wancan falon ka je ka ba shi haƙuri sai dai ki raka ni dan Allah anti. Na ce mu je to. Mun fara tafiya sai ga Mina ta shigo, ita dama bata san ma za a mata aure ba, kawai haƙuri ta fara bani wai na roƙi Amma a yafe mata. Ɓarayi ne suka sace ta da ƙyar ta gudo daga gidan 'yan mafiya. Na ce wannan kuma ke ya shafa ke da Amma. Kuma ki tafi gidanku nan gidan mijina ne Allah ba zan tafi ba cewar Minat. Amir na sa a gaba yana raɓe-raɓe muka shiga, Ayan dama yana jin komai da muke cewa. Haka dai kawai Minat take gani kamar a TV ana fim. Amir ya fara ba da haƙuri yana ƙasa da kai. Ayan ya ce, kanka ka yi wa Amir ba ni ba. Amarya tuni ta yi aurenta sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha ka nemi wacce kake so na aura maka. Ko kunya Amir ya ce Allah yanzu ta yi aure.
Ta auri wani kai, amma alhamdulillah na ji daɗi. Dama ina da wacce nake so yaya. Ayan kawai murmushi ya ce je ka ba wa Abba haƙuri. Amir haka ya je wurin Daddy ma ya ba shi haƙuri. Daddy ya ce ba damuwa. Firgigit na farka tsakiyar dare daga dogon mafarki na, amma sai bacci ya kwashe ni again. Mina tunda ta dawo na ƙi kula ta, ko kallon ta ba na yi. Haka ta tafi wurin Ayan shi ma ta ce ‘'yan mafiya ne suka sace ta. Ayan ya ce Allah sarki, alhamdulillah. Allah ya auna mana arziki da kika kuɓuta. Mina ta ce wallahi kam, kai ka ga yara manya da tsofaffi, baka ga wani tsoho ba abin tausayi suka yi masa aski tare da yanka shi gunduwa-gunduwa. Ayan ya ce sannu kun ga tashin hankali. Mina ta ce don Allah ka ba wa sista haƙuri, fushi take yi da ni. Kuma ba laifina ba ne. Amma faɗa za ta min idan Mofi ba ta goya min bayana ba. Ayan ya ce ke da ‘'yan mafiya suka kama, ta yaya za a yi miki faɗa? 9 PM na dare na shiga bedroom ɗin Mina, tana zaune ta zuba tagumi tana tunanin Amma me za ta yi mata. Ga Amir da suka yi faɗa ya ƙi kula ta, shine damuwarta. A hankali na bugi hannunta ta gyara zamanta, sai keɓewa take yi za ta yi kuka. A hankali na ce Minat, ashe ba ki da tarbiyya ban sani ba. Ashe dabba ce ke? Ke in ba daƙiƙiya ba mace da ke meye da mace da ke mai daraja da ƙima, amma shi ne kika biye wa zuciya. Kika zuga Amir wai kina mace ke ce mai sace namiji? Minat kanki ƙalau kuwa? Ana tunanin kin fi kowa sanin duniya, ashe dabba ce ke. Kawai ba mu sani ba. Kika ba Amir har hotel, hotel fa Minat, yaushe kika yi wannan wayewar ban sani ba. Sista, wallahi yi min shiru maƙaryaciya. Abun da kun kira mu da dare jiya ko kin manta ne na tuna miki. Tarbiyyar da aka ba mu kenan. Ina muka san wani hotel ma? To bari na faɗa miki, wallahi wallahi kin ji na rantse. Ko Minat kina da aure, rana ɗaya aka ɗaura miki aure da. To bari na faɗa miki, wallahi wallahi kin ji na rantse. Ko Minat kina da aure, rana ɗaya aka ɗaura miki aure da Maisha. Amir ma ranar aka ɗaura masa. Kin ci amanar mijinki, ga azabar Allah, kuma ki shirya nan da 3 days za a kai ki gidan miji. Shashasha wata bata san inda kanta yake mata ciwo ba. Idan ma kin san kin yi wani abu gwara ki faɗa tun wuri, idan ya miki ciki ke kika jiyo kuma. Kuka Mina ta ɓarke da shi tana wallahi ba zan yarda ba, ba na son sa, Allah sai na gudu na bar gari. Ficewa dai na ƙyale ta tana ta sharɓar kukanta, ina fita ta miƙe ta yi part ɗin Amir da Daddy tana kuka. Bedroom ɗin Amir ta nufa tare da bankawa ciki ta ce Amir, ashe an ɗaura min aure ni ma. Gaban Amir ya faɗi ya ce ashe za a yi yaƙi, wallahi wallahi ba wanda ya isa ki haɗa shimfiɗa da shi. Bari mu tabbatar da gaskiya, za a kwashi ‘yan kallo. Mina tana kuka tana kai wani abu don Allah an min aure. Harara Amir ya zuba mata da aka bani ta yin. Harara Amir ya zuba mata, me zan miki ni da na yi gadon iskanci nake ɗan iska kuma tunda Ayan ya ce matar da aka bani ta yi auren ta ma. Ai shi kenan na huta, ki je ki rungumi mijinki wanda ba gadon 'yan iska ba. Ai in ka isa Allah ya tsine min. Ka gama taɓe min jiki ka ce na je wani wajen mijina, gwara ma ka canza tunani ko wallahi na je na tona ma asiri wajen Ayan da Amma. Amir ya ce je ki mana, ya juya mata baya. Minat haushi ya kama ta. Ta ƙarasa jikin mirror na Amir ta dinga watsi da kayan. Ta gama, ta fashe turarukan tas da komai bai kula ta ba. Ta sami bedsheet ɗin da yake kai ta dinga ja iya ƙarfinta. Amir yana dariya a ransa, wannan masifa ta Minat mutum ya mata ciki, ai ya shiga uku a duniya. Tashi ya daga saman bed ya miƙe tsaye, Minat kamar mahaukaciya ta cire bedsheet ɗin ta jefar da shi. Ta ɗage katifar da ke saman bed ɗin gaba ɗaya. Wayar Amir ta faɗi ƙasa, ta ɗauke wayar ta fasa ta a ƙasa ta tsage kwasa-kwasa. Ta yi waje da sauri tana kuka. Ta yi wajena Mufida ina ta yi wajena ina wajen Ayan ta buga mana ƙofa, na buɗe tare da galla mata harara na ce lafiya? Mara tarbiyya, ya aka yi? Shiru ta yi tana tsiyar da hawaye, don Allah sista wallahi zan faɗa miki gaskiya, ki zo ki ji. Da ƙyar na bi bayanta muka zauna a falo, na ce ina jin ki. Ina da aikin yi. Mina ta fara ina sista. Allah ba mu yi babban iskanci ba, wallahi ba abin da ya min. Kin ga kawai romancing ɗina yayi wallahi, kuma ni sace shi na yi mu gudu. Ina son sa, za a yi masa aure. Ai shi ne ɗan iska da ya min tunda ai ni ban taya shi ba.
Kuma ni yi min shiru, yanzu Mina da ba a yi muku aure ba da shi kenan ba ruwanki. Haka za ki saka wa namiji jikinki? Ni duk gwagwarmayar da na sha a duniya, ki duba yawon da na yi da neman kuɗi. Har gidajen manyan 'yan siyasa lokacin kun fi ni sanin duniya ma, amma ban yi komai ba. Ban sai da mutuncina ba sai ke, ki duba irin daɗewa da zaman da muka yi tare da Amir gida ɗaya. Sayan falo ɗakinsa kusa da naku, amma duk baki yi komai ba. Sai yanzu, mutumin da bai ce yana son ki ba yanzu idan wata yake so ba ke ba fa. Idan Allah ya canza masa ra'ayi ya auri wata fa, wannan mutuncinki ne. Ai kuma kuna da laifi, me yasa ba ku faɗa min za a yi min aure ba? Menene abin ɓoye-ɓoye? A fito a faɗa min mana. Sai ku yi ƙumbiya ƙumbiyar ku kawai kuma ku ce za ku ga laifina. Ai kun san ba dutse ba ce ni, ku faɗa min gaskiya mana. Ai har waya mun bugo muku, me yasa ba ku ce an yi min aure ba? Wallahi ba ruwana, alhaki a kanku. Baki na saki ina kallon Minat na ce to ai kin yi ta banzar. Ke ake yi wa gata, so ake ce yana son ki da kansa. Sha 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 sannan a faɗa muku shi ne kika wani ɗauke Amir kuka tafi. Yanzu idan an kai ki me za ki kai masa ɗakin mijin da zai yi zumuɗinki? Minat ta ce to ai da saura a abin da muka yi, me muka yi ma? Me muka yi ma? Ai ba a je wajen ba. Wa aka yi min aure da shi? Ni yanzu kin fara bani tsoro Minat. Amma Amir ne dama aka ɗaura muku aure tare. Da sauri Minat ta buga tsalle ta ja gefe ta ce yanzu dama shi ne amma ba ku faɗa mana ba. Kun cuce mu wallahi. Bakin Minat ya ƙi rufuwa. Na ce banza saura ki je ki ba da kanki da Na ce banza saura ki je ki ba da kanki da duk kin fi mu class Minat, ashe na banza ne dama. Minat ta ce ke ni fa ba irin ki ba ce. Amma don Allah ku ƙyale Amir. Ku nuna ban san ni ce matarsa ba, ai wallahi sai na yi masa rashin mutunci. Da ya zage ya taɓa min jiki bayan shi ya miki 1-0, me za ki yi masa kuma ki gode wa Allah mijinki ne. Gwara ma da aka miki auren ashe. Fari Mina ta da ido ta ce wallahi gwara da kuka yi min, ni halittar mu ba ɗaya ba ce, na fi ku lafiya kuma ai da laifinku. Domin haka Amma ta dinga ɗura min tsimi ba wanda ya ce ni amarya ce. Kuna ta min gyare-gyare ba dole na kasa tsare kaina ba. Shi ya sa yanzu ake lalacewa da yawa, 'yan mata ma yanzu maganin mata suke sha. Ki faɗi ta inda zan zauna lafiya. Ai wallahi ku ne masu laifi tunda ku ne kuka ƙi faɗa mana. Yanzu kun ɓata mana lokaci. Miƙewa ne na bar ta nan ban kula ta ba, gani Mina ta an nuna mata Ayan ya samu Amir. Miƙewa ne na bar ta nan ban kula ta ba. Mina ta an nuna mata Ayan ya samu Amir ya ce ka shirya, babu mai kai ma amarya, ka ɗauki abarka ku je ku cinye junanku. Amir kai a ƙasa ya ce, wace ce wai yaya? Wacce ta sace ka kuka tafi iskanci hotel, Minat. Amir da sauri ya wani rungume Ayan yana ihun murna da godiya. Amma ba ku faɗa mana ba, ai wallahi da mun san haka ne ba za mu dawo daga honeymoon ba. Kawai kedi za mu koma sai mun gama cin amarci za mu dawo. Allah ya shirye ka, sai ku je ku ba wa Amma haƙuri. Sai Minat ta ga da wuri Amir ya zo saboda Amma da ta koma gida ba ta mata faɗa ba. Sai nasiha ta ce laifinsu ne da ba su faɗa musu ba. Kuskurensu ne amma su ma sun yi gaggawa ɗaukar mataki ba su tsaya mun ji dalili da wace ce amarya ba. Muka tafi. Dama duk mai bin shawarar wasu matan to zai yi nadama ƙarshe saboda wasu ba sa tuna me zai je ya dawo, kawai dai su dai su yanke hukunci. Da Amir ya zo ma haka Amma ta yi masa nasiha da faɗa ba ji ba gani. Amir yana haɗa zufa. Ina gefe ina rusa kuka a cikin dogon mafarkinta tana ta kuka wiwi tana ba wa Amma haƙuri. Amma ce ta tashi Mina tana bacci. Amma ce ta tashi Mina tana bacci sai kuka take wiwi ta haɗa uban zufa tana faɗa. Ta ce Minat yau fa ake ɗaura aure. Wannan iskanci ne sai ki kwanta tun jiya kike bacci kin ƙi tashi. In baki sani ba ki sani ke ma amarya ce yau za a ɗaura miki aure. A firgice ta tashi yanzu duk auren da ta ga an ɗaura da zaman hotel ɗinsu da Amir da faɗan da suka yi da kuma auren Maisha gaba ɗaya mafarki ta shiga yi duka gaba ɗaya. Dariya ta da ta tuna duk a mafarki. Wai suka kira Mofi a waya suna making love da Maisha suna first night. Suna yin first night, kai mafarki ƙarya ne ashe ko auren ma ba a ɗaura ba bare har ma su haɗu da Amir.
Lokacin ma Amir tuni ya sha wanka Ayan ya riƙe shi. Minat mamakin mafarkin da take yi yanzu duk wannan daɗin da suka ji da Amir a mafarki ne? Abin da take iya tunawa shine ana gobe ɗaurin aure sun tsara da Amir za ta sace shi. Kafin ɗaurin aure ta kwanta bacci da daddare kuma ta fara mafarkin har ma ta sace shi. Sun kuma gudu ga abin da ya faru kuma. Da sauri ta yi wanka, mai kwalliya ta shirya ta sosai ta sha kyau kayanta irin shaddar Amir fara, Maisha kuma irin na Yarima light blue. Tana fitowa falo aka saki guda a yiriri ga ƙawayensu da yawa 'yan school sun ci kwalliya. Ga su Humaira Auta, Maman Minat, Siyama, Ibrahim duk a mafarkin Minat ta sace Amir ga 'yan biki na gaskiya shi ya sa ashe ba ta ga su Flower ba. Hadiza Muktar, Ummu Faruk, Maman Kairat, Mommin Suhaila, ga su nan dai ko'ina. Amir kuwa Ayan ya ja shi ya sanar masa wa zai aura sai murna yake. Haka Minat ma Amma ta faɗa mata, har wata yanga take yi. Amir tun da ya ji Minat ce ya ce sai an yi dinner da yamma lis. Yarima ya ce ba a isa ba, ba ya so kamar yadda Amma ta ce. Amma Amir ya ce shi wallahi sai sun yi don ya gayyaci friend na kusa da na nesa ma. Su Khalil su ne a gaba kusa da ango. Haka 'yan mata su Hanifa an zage a gidan amare. Sai hararar su Humaira suke yi saboda shishshigi da suke yi a bikin. Maisha ce Yarima ya kira ta, "Princess yanzu za a ɗaura fa muna masallaci." Maisha an ji kunya ta ce to kawai ta kashewar jiki a mace. Sai kuwa aka ji masu sifika sun ce an ɗaura auren Amir Mustapha tare da Amina Abubakar Sadiq a kan sadaki ₦150,000. Saɓanin na mafarkin Mina 100,000 kuma wai Ayan ne ya biya wannan kuwa Amir ya biya da kansa. Aka ce again an ɗaura auren Maisha da Usman Yarima a kan sadaki 150,000 shi ma. Mata sai guɗa da shewa Minat ba ta murna tunda Amir ba soyayya suke yi da shi ba. Amma da a ce wani aka ba ta ai gwara Amir ɗin. Ana kiɗa maroƙa na roƙonsu, angwaye da abokai suka shigo gidan amare. Suka shigo gidan amare. Ayan yana cikin abokai ɓarin Yarima. Yanda na ci uban kyau da kwalliya ka rantse ni ma amarya ce. Na sha material colour ɗin yad ɗin Ayan. Ayan faɗar kyansa ɓata lokaci ne kawai ya haska ko'ina. Sun gaishe da dangin Amma tare da Amma da dangin Abbanmu. Shi ma ashe ba a mafarki Abba ya aiko da saƙonsa ba. Ashe ba a mafarki Abba ya aiko da saƙonsa ba kafin a harbe shi. Amma sai Minat ta gan shi a mafarki. Amma sai Minat ta gan shi a mafarki. Ashe ma kar da kar bakin Abba suka zo Minat da Maisha suna wajen. Amma sai ta yi mafarki har Maisha sai waya aka buga mata tana kukan first night. Gaskiya mafarki shirme ne amma da na fitsari ta yi sai ta ga ta tsula fitsarin sai yanzu komai yake dawo mata. Abin da ma ya faru tana waje sai ta ƙara mafarkin abin. Tana wannan tunanin Yarima ya ja amaryarsa suka fita da friend suna kashe pictures. Sai ga Amir ya shigo yana zuba ƙamshi kamar a sace shi. Bakinsa baya rufuwa ban yi zaton zai ji daɗi ba. Kusa da ita ya zauna Humaira ta miƙe ta ba shi wuri sai aka rufe su da wayoyi ana pictures. Amma ta ce ku fita waje can. Ta kore su ni kuma na ɗaure fuska gaba ɗaya da ƙyar nake dariya. Dariyar yake kawai mafarkinta take tunawa na daren jiya. Mamakinta tana wajen fa Nawwara ta kawo baƙin da suka kawo saƙon Abbanmu. Har Amma ta ƙarasa mana labarin komai. Amma sai ta sake mafarki hakan ta faru amma babu ita a wajen. Maisha ma buga mata waya aka yi. A taƙaice dai mafarkinta nata a kan bikinsu ne ya tsaya mata a rai shi ya sa ta kwana mafarki iri-iri. Fim guda Allah ya kyauta inda ya bata dariya. Faɗansu da Amir a taxi da jirgi ana ba su haƙuri. A fili na fara murmushi ana pictures Amir sai kallo na yake yi cike da so ya ce lafiya? A kunyace ta ce wallahi jiya kwana na yi ina wani mafarki mai ban haushi da abin dariya. Amma gwara da Allah ya sa ba da gaske ba ne.
Hakan ta faru da na shiga uku, ka ga yadda har Sister Mufi na yi wa rashin kunya fa. Wai na je room ɗinka na farfasa maka turaruka, na cire bedsheet tare da ɗage katifar ina kuka. Dariya Amir ya ce lallai kin sha aiki, to ni kuma me nake yi? Mina ta ce dariya ma kake min, na zama mahaukaciya. Ka san maganar da muka yi jiya na ce zan sace ka a mafarki, wai har na sace ka mun gudu Kaduna. Amir ya dariya ya ce wa zai yarda da wannan shawarar taki? Sai ka ce wani yaro ni kuma sai na tsaya satoto ki sace ni? Ashe ke ce ma namiji. Na ce a kedi har fa kuka kai min wai na sace ka. Ina gana maka azaba. Dariya Amir ya dinga yi ya ce kawai ɗan Daudu na koma ashe, ta yaya zan miki kuka? Minat, abin ma bai yi making sense ba. Ai da na tafi na kwanta na huta tuni na yi watsi da shawararki. Kin san idan mun je wani waje wani abin ya faru, tunda mu lokacin ba mu san mu ne mata da miji ba. To duk abin da muka aikata haramun ne, tunda ni na san ke ba matata ba ce, ke ma kin san ba ki da aure. Har sai an sanar da mu mun sani. Haba Mina, ta ya zan biye wa shawararki? Ni fa ba mace ba ne, ina da tunani mai zurfi. Matuƙar muka keɓe tare to dole sai na yi amfani da ke. Allah ya gani ba zan iya ƙyale ki ba, wallahi ko me za ki yi sai na yi. Kunya ce ta rufe Mina ta ce a bar zancen don Allah. Khalil ne ya janye Amir bayan sun gama pictures suka tafi gidan da suka sauƙi baƙi maza friend. Su Minat ma suka koma cikin friend ana ciye-ciye ana cashewa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.